Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SVTV muryar gaskiya. A yau Alhamis 13 ga watan Zulƙa'da na shekara 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 30 ga watan Afrilun shekarar 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta bayyana ranar Juma'a 1 ga watan Mayu a matsayin ranar hutu. An bayyana yara miliyan 15 yanzu haka ba su zuwa makaranta a faɗin ƙasar nan. Jami'an soji sun tabbatarwa da kotu cewa an yi shirin hamɓarar da gwamnatin Tinubu. A ɓangaren ƙasashen ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya sun bayyana cewa yaƙin da Amurka da Isra'ila suke yi da Iran zai iya jefa mutane sama da miliyan 30 cikin talauci. Sunana Aisha Ibrahim, ga kuma cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta bayyanar da ranar Juma'a 1 ga watan Mayu a matsayin ranar hutu domin murnar ranar ma'aikata na duniya. Ministan kula da harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ya bayyana haka a madadin gwamnatin tarayya, wanda ke kunshe da sa hannun babban sakataren hukumar Magdalene Ajani. Haka kuma ya taya ma'aikata murnar bikin ranar, kuma ya jinjina wa ƙoƙarin da ma'aikatan suke yi na ba da gudunmawa ga ci gaban ƙasa. Ya kuma ƙara da cewa ma'aikata su ne ƙashin bayan ci gaban tattalin arzikin ƙasa. Tunji Ojo ya bayyana cewa gwamnati ta maida hankalinta ne wajen ganin jin daɗin ma'aikata da kula da tsaro da kuma samo hanyoyin da za su kawo wa ƙasa ci gaba. Haka kuma ministan ya yi kira ga 'yan Najeriya da su zama masu ƙoƙarin kawo zaman lafiya da bin doka da oda a lokacin murnar bikin ranar, da kuma kira ga al'umma da su san mahimmancin haɗin kai da kuma yin aiki tuƙuru ga ƙasa. Gwamnatin tarayya ta nuna damuwarta akan matsalolin da ake samu na yara da ba su zuwa makaranta, inda ta ce akalla sama da yara miliyan 15 yanzu haka ba su zuwa makaranta a faɗin ƙasar nan. Ministan ilimi Ma'aruf Tunji Alausa ya bayyana haka a taron ilimi na matakin farko da ya gudana a garin Jos da ke jihar Plateau. Ya bayyana cewa samun ingantaccen ilimi da koyarwa mai kyau shine zai magance daɗaɗɗen ƙalubalen ilimi da ya addabi Najeriya, kuma yana cikin abubuwan da suke kawo ƙasar nan gibi a harkar karatu. Alausa ya ce gwamnati ta gudanar da wani tsari a faɗin ƙasar nan da zai taimaka wajen magance matsalar samun ingantaccen ilimi da kuma samun koyarwa na gari, inda ta nemi haɗin kan wasu ɓangarori domin kawo ci gaba a harkar ilimin ƙasar nan. A nasa ɓangaren, gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang, wanda mataimakinsa Josephine Pio ya wakilce shi a wurin taron, ya ce samun karuwar yaran da ba su zuwa makaranta yana kawo wa ƙasar nan babban matsalar tattalin arziki da talauci da kuma ƙara kawo rashin tsaro. Jami'an tsaron sojin ƙasar nan sun tabbatarwa da babban kotun Najeriya cewa an yi shirin yi wa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu juyin mulki. Jami'an sojin Najeriya na ɓangaren jami'an 'yan sanda wanda ya samu tsaro daga kotun ya bayyana mutane shida waɗanda suke cikin yunkurin juyin mulkin. Wanda ake zargin sun haɗa da Mejo Janar Muhammad Gana da ritaya Captain Erasmus Ochegobia Victor da Inspector na 'yan sanda Ahmad Ibrahim. Sauran guda ukun sun haɗa da Zekeri Umaru da Bukar Kashim Goni da kuma Abdulkadir Sani. Haka shi ma tsohon gwamnan jihar Bayelsa Timipre Sylva, shi ma ofishin ministan shari'a tana tuhumarsa da hannu a kan lamarin. Mai shari'a Joyce Abdulmalik ta tattara bayanan akan lamarin, inda ta ɗage sauraron shari'an zuwa nan ranar 4 zuwa 5 ga watan Mayu. Majalisar Dattawar ƙasar nan ta gayyaci tsohon shugaban kamfanin matatar mai na ƙasa Mele Kyari da wasu manyan mutane da suka yi aiki da kamfanin akan rashin sanya wasu kuɗi a asusun gwamnati da ya kai naira tiriliyan 210 bayan wani bincike da aka gudanar. Kwamitin ƙididdiga kuɗi na majalisar ƙasa suka gayyace su, kuma sun yi barazanar kama sabon shugaban kamfanin Bashir Bayo Ojulari akan ƙin zuwa wajen gayyatar da aka yi masa. Ba da izinin gayyatar ya biyo bayan binciken da majalisar ta gudanar akan Harkar kuɗin da aka karanta a gaban majalisar akan kasafin shekarar 2017 zuwa 2023. An dai tashi zaman ba tare da cimma matsaya ba, yayin da kwamitin bata ga wani wakili na manyan shugaban kamfani ba. An dai tashi zamar ba tare da an cimma matsaya ba, yayin da kwamitin bata ga wani wakili na manyan shugaban kamfanin ba ya halarci gaban majalisar. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke yada labaranta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu. Barkanmu da dawowa hutun takaitaccen rabin lokaci, yanzu kuma labaran za su ɗora. Wasu 'yan bindiga sun kai hari a ƙauyen Lilo da ke ƙaramar hukumar Gusau da ke jihar Zamfara bayan awanni da jami'an tsaro suka fita daga ƙauyen. An bayyana cewa 'yan ƙauyen sun gudu zuwa wasu ƙauyukan da suke makwabta da su domin kare rayukansu. Wani mazaunin ƙauyen, Muhammad Sani Abdullahi, ya tabbatar da cewa sun sanya wa gidajen ƙauyen wuta, kuma ya yi kira ga gwamnati da ta yi ƙoƙarin kai musu ɗauki kafin maharan su kammala ƙona ƙauyen. Wata majiya ta bayyana cewa jami'an tsaro tun watan Yunin shekarar 2019 suke zaune a ƙauyen. Amma a ranar Litinin da ta gabata aka kwashe jami'an. Mai magana da yawun jami'an 'yan sandan jihar, DSP Yazid Abubakar, ya ce kwamishina AM Bello ya tura jami'an tsaro yankin domin dawo da zaman lafiya a garin, yayin da su kuma jami'an sojin Operation Fansan suka bayyana cewa su ba su da wata masaniya akan kwashe jami'an tsaro a wurin. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ta fitar da wani tsari da zai hukunta duk wani da yake da masaniya ko goyon bayan rikice-rikicen da yake faruwa a jihar Plateau. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana haka a lokacin da yake karɓar bakuncin manya daga jihar Plateau. Ya bayyana cewa duk wanda aka same shi da hannu a rikice-rikicen da ke faruwa a jihar, gwamnati za ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansa. Waɗanda suka kai wa shugaban ziyarar sun haɗa da gwamnan jihar Caleb Mutfwang da dukkanin tsofaffin gwamnonin jihar da kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Nentawe Yilwatda. Haka kuma shugaban ya bada naira biliyan 2 domin tallafawa waɗanda harin ranar 29 ga watan Maris ya shafa a unguwar Rukuba da ke ƙaramar hukumar Jos ta Arewa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tsige Sa'idu Muhammad a matsayin shugaban hukumar kula da albarkatun man fetur na ƙasa, kamar yadda doka ta tanada. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkar yada labarai da tsare-tsare, Bayo Onanuga, ya bayyana wa manema labarai haka. Ya kuma ce shugaba Tinubu ya ɗaura Rabiu Abdullahi Umar a matsayin sabon shugaban hukumar. Yanke shawarar hakan yana ɗaya daga cikin tsarin kamfanin matatan mai na shekarar 2021 domin ganin an saisaita al'amuran harkokin man ƙasan, da kuma yana ɗaya daga cikin ƙudurin shugaba Tinubu na gyara ƙasa. Haka kuma shugaba Tinubu ya naɗa Bianca Odumegwu Ojukwu a matsayin sabon ministan kula da harkokin ƙasashen waje, bayan aje aikin da tsohon minista Yusuf Tuggar ya yi domin yana son tsayawa takara a shekarar 2027. Haka ma Tinubu ya naɗa Ambasada Sola Enikanolaiye a matsayin ƙaramar ministan kula da harkokin ƙasashen waje. Ɓangaren kawo ci gaba na Majalisar Ɗinkin Duniya sun bayyana cewa yaƙin da Amurka da Isra'ila suke yi da Iran ya kawo hauhawar farashin abubuwa da takin zamani, kuma zai iya jefa mutane sama da miliyan 30 cikin talauci. Shugaban shirin kawo ci gaba na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa ci gaban da aka samu ya dawo baya a lokacin da yake bayani a taron G7 na ci gaba da ya gudana a garin Paris. Ya ce abu ne mai wahala ka kawo ci gaban al'umma, amma cikin lokaci ɗaya yaƙi zai iya lalata ƙasa. De Croo ya bayyana cewa a wani bincike da majalisar ta yi ya nuna cewa ko da an dakatar da yaƙin a yanzu, akalla mutane miliyan 32 a ƙasashe 160 za su shiga cikin mawuyacin hali, yayin da yaƙin wanda ya yi sanadiyyar rufe Strait of Hormuz, wanda a kashi 50 na man duniya da iskar gas ta wurin yake fitowa. A ɓangaren wasanni kuwa, 'yan wasan ƙwallon mata na Falcon za su kara da ƙasar Sudan ko ƙasar Comoros a Wasan neman cancanta na zuwa gasar Olympic na mata wanda zai gudana a garin Los Angeles. An tabbatar da cewa hukumar da ke kula da harkokin wasan ƙwallon ƙafa na nahiyar Afirka sun gudanar da jadawalin wasan a ranar Laraba da ta gabata. Ƙasashe 35 za su buga wasan neman cancantar, inda dukkaninsu za su kara da junansu, yayin daga bisani za a ɗauki guda biyar na farkon teburi. Ƙasashen shida waɗanda suka hada da ƙasar Sudan da kuma ƙasar Comoros suna cikin ƙasashen zagayen farko da za su fara wasa a watan Yunin shekarar 2026, inda a ciki wanda ta yi nasara za ta haɗu da Nigeria ko ƙasar Afirka ta Kudu ko kuma ƙasar Ghana a zagaye na biyu. Ƙarshen cikakkun labarin kenan, sai dai tun da farko kun ji cewa gwamnatin tarayya ta bayyana ranar Juma'a 1 ga watan Mayu a matsayin ranar hutu. An bayyana yara miliyan 15 yanzu haka ba su zuwa makaranta a faɗin ƙasar nan. Jami'an soji sun tabbatarwa da kotu cewa an yi shirin hamɓarar da gwamnatin Tinubu. A ɓangaren ƙasashen ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya sun bayyana cewa yaƙin da Amurka da Isra'ila suke yi da Iran zai iya jefa mutane sama da miliyan 30 cikin talauci. A madadin editan da ya tace labaran da kuma fassarawa, Muhammad Tukur Abdullahi, ni Aisha Ibrahim nake cewa mu huta lafiya.